Akan Gaskiyata, babi na 97. Bismillahirrahmanirrahim. Anty Mami ta ajiye bawul ɗin hannunta a saman durowar gefen gadon. Ta kalli Aisha da ke kwance a gadon riƙe da waya tana hawaye. Girgiza kanta ta yi. Sannan ta ce, "Aisha, me yake faruwa ne?" Ko kaɗan Aisha bata san Anty Mami ta shigo ɗakin ba. Da sauri ta ɗago ido tana kallonta. Sai kuma ta tashi zaune. Komawa ta yi jikin Anty Mami ta kuma fashewa da kuka. Cikin kukan ta ce, "Mami, ya Khalil har yanzu bai dawo ba. Na kira wayarsa ya fi sau 20 ya ƙi ya ɗauka. Daga ƙarshe ma wayan switch off." Ajiyar zuciya Anty Mami ta sauke. Ita kanta dukkan hankalinta na kansa tun ɗazu. Daurewa kawai take yi. Lallashin Aisha ta shiga yi da kwantar mata da hankali. Sai da ta ga Aishan ta tsagaita da kukan sannan ta ɗauko bawul ɗin da ta ajiye ta miƙa wa Aisha. Fruit ne da ta ce za ta sha ɗazun, sai kuma ta yi barci. Karɓa Aishan ta yi tana ma Anty Mami godiya. Shiru suka yi su duka. Aisha na shan fruit amma hankalinta na kan Khalil. Kaɗan-kaɗan sai ta kalli agogo, sai kuma ta gwada nambarsa. Anty Mami dai ta yi shiru, tausayin Aisha da ƙaunarta na kuma ratsa zuciyarta da ruhinta. Ganin har ƙarfe 11:30 na dare, Anty Mami ta ɗauki waya ta kira Sultan. Shi har ma ya kwanta, ya ji kiran wayar. Matarsa ta miƙo masa wayan ya karɓa, yana faɗin, "Waye a wannan lokacin?" Ganin Anty Mami ya saka shi miƙewa zaune da sauri. Bai ɗaga wayar ba, ya ɗauki jallabiya ya saka ya fito da sauri. Aisha da ta gama shan fruit ta miƙe ta shiga toilet. Anty Mami ta bi ta da kallo. Har ranta tana ƙaunar yarinyar. Tun a ranar da ta fara ganinta da Gwaggo Bintu ta zo da ita. Ashe Aisha alkhairi ce a cikin rayuwarta? Shi yasa tana kallon ta gabanta ya faɗi. Shigowar Ya Sultan a hanzarce ya katse ma Anty Mami tunaninta. Ta ɗago ido tana kallon yadda ya shigo ɗakin a burkice. Shi ma turus yayi yana kallon Anty Mami. So yake ya ga me ke damunta ne. Fahimtar hakan da Anty Mami ta yi ya saka ta faɗin, "Kwantar da hankalinka. Yayanku ne bai dawo gida ba har yanzu. Kuma ana ta kiran wayarsa ya ƙi ɗauka. Daga baya ma sai ya kashe wayar. To muna ta tunanin ko lafiya? Gashi matarsa duk ta tayar da hankalinta. Ni kaina hankalina a tashe yake wallahi." "Kina nufin bai dawo ba har yanzu, Anty Mami? To ko dai aiki ne ya masa yawa a ofis?" "Bana tunanin haka, Sultan. Ka san zuciyar babana. Kuma hankalinsa a tashe yake yanzu. Na fi tunanin ba dai lafiya ba gaskiya. Bara mu ga na kira Adams na je." Wayar Adams Sultan ya kira. Ko gaisawa ba su yi ba ya ce, "Adams, ya Khalil fa?" Cikin muryar barci Adams ya ce, "Ba yana gida ba, ya Sultan? Na zata tare kuka tafi ɗazu da safe ai." "A'a, ka san ya ma riga mu barin hall ɗin." Babu shiri Adams ya janye Amal da ke jikinsa tana barci ya tashi zaune. "Ya Sultan, kana nufin baya gida? Bara to na je ofis na duba. Amma idan har oga ba aiki dai da shi ba, baya kai wannan time ɗin a ofis gaskiya." "Ok, ni ma gani nan zuwa zan zo. Mu haɗu a can. Duk da na san ba za su bar ni na shiga ba." "A'a, ka jira ni a mota idan ka je. Idan kuma na riga ka zuwa shi kenan." "Ok." Bayan ya yanke wayar ya kalli Anty Mami da Aisha da ke tsaye ta fito daga toilet. Ta ji dukkan abin da ya faru. Wannan ya saka ta ci gaba da zubar da ƙwalla. Tana addu'ar Allah ya tsare mata mijinta a duk inda yake. "Anty Mami, bara na je ofis na duba. Za mu haɗu da Adams a can, don ba za su bar ni na shiga ba idan ni kaɗai ne." "Hakan ya yi. Amma kira Mujahideen ku je tare, don dare ya yi. Har 12 ta kusa fa." "Anty Mami, da an bar sa."
Ƙila ma ya yi barci yanzu. Zan iya tafiya ni kaɗai, babu damuwa. Shikenan. Amma dai da ka duba ko Muslim ne kun tafi tare. To bara na duba idan bai yi barci ba. Sai mun dawo. Addu'a Anty Mami ta yi masa ya fita yana amsawa. Ta maida kallonta ga Aisha da har yanzu take a tsaye. Ƙaraso ki yi sallah kin ji Aisha? Insha Allah yana nan lafiya. Ki kwantar da hankalinki. Aisha ta yi. Ta ƙaraso ta ɗauki hijab ta sallar isha'i ba tana barci. Ɓangaren su Muslim, ya Sultan ya shiga. A falo ya iske Muslim yana kallon ƙwallo. Cikin mamaki Muslim ya ce, "Ya Sultan, lafiya kuwa a wannan time ɗin?" Da dai sauƙi Muslim, ya Khalil ne bai dawo gida ba har yanzu. Shi ne za mu je ofis mu duba shi. Da sauri Muslim ya miƙe yana faɗin, "Ya salam, mu je to ya Sultan." A ƙofar gate suka iske Adams yana jiran su, ya riga su isowa. Fitowa ya yi ya shiga motarsu sannan suka ƙarasa gaban gate ɗin. Duk da sun gane Adams, hakan bai hana su binciken su ba. Sai da suka tabbatar babu komai a jikinsu sannan aka bar su suka shiga. Kai tsaye ofis ɗin ya Khalil suka je. Sun yi knocking ya fi sau 10, amma ba su ji ko motsi ba. Komawa ta can baya Adams ya yi, ya leƙa ta window. Ofis ɗin dinɗim da duhu. Ya kunna fitilar wayarsa ya haska. Can ya hango Khalil zaune a kujerarsa ya kifa kansa bisa tebul ɗin gaban kujerar. Ajiyar zuciya Adams ya sauke. Ya zagayo wajen ƙofar inda su Sultan ke tsaye suna knocking har yanzu. Duk kuma knocking ɗin da suke yi, Khalil na jin su. Amma ko motsawa bai yi ba, bare ma yayi tunanin tashi ya buɗe musu. Adams ya ce, "Ya Sultan, yana ciki, amma na san ba zai buɗe ba. Bara na gani ko zan samu Oga Victor na nan a samo key ɗin." To Adams, Allah ya sa ya ce. Kusan mintuna 40 sai ga Adams ya dawo da key ɗin. Sai da ya gwada kusan guda huɗu sannan aka dace ƙofar ta buɗe. Kunna fitilar ofis ɗin Muslim ya yi. Haske ya gauraya ko'ina. Har a lokacin Khalil bai ɗago ba. Kuma duk yana jin motsin shigowar tasu. Da sauri Sultan ya ƙarasa gare shi. "Ya Khalil, me ke faruwa ne haka? Ka saka hankalin kowa ya tashi a gida. Aisha sai kuka take yi tun ɗazu. Haka ma Anty Mami hankalinta a tashe yake. Please, ya Khalil, ka tashi mu je gida don Allah. Ka yi haƙuri ya Khalil." Da ƙyar Khalil ya ɗago manyan idanunsa da suka yi matuƙar jajir, ya zuba su a kan Sultan, sannan ya maida ya lumshe. "Please mana ya Sultan." Girgiza kai Khalil ya yi, ya yi musu alama da hannu, alamar su tafi su bar shi. "A'a, ya Khalil, ya za mu tafi mu barka a wannan halin, bayan hankalin kowa na can a tashe? Ka yi haƙuri dai mu tafi gidan kawai." Muslim ne mai wannan maganar, muryarsa na zuge, alamar tasowar kuka. Adams ya matso kusa da Sultan, murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Ya Sultan, ina ga ya kamata ka kira Anty Mami kawai. Ƙila idan ita ce ta yi masa magana ya yarda ya bi mu. Amma in har don ta mu ne, ba zai je ba." Cikin na'am da zancen Adams, Sultan ya ce, "Shawararka ta yi." Anty Mami na zaune a kan sofa. Aisha ta kwanta ta ɗora kanta bisa cinyarta. Barci ɓarawo ya sace ta, ba tare da ta shirya ba. Wayar Anty Mami ce ta fara ring. Ganin Sultan ne, ta ɗaga da hanzari. "Anty Mami, please ki masa magana da kanki. Mu dai ya ƙi sauraron mu. Ga shi nan a ofis ya kulle kansa." Da ƙyar Adams ya samo wani key ɗin aka buɗe sa. "Ba shi wayar." A hands-free Sultan ya saka wayar, don ya san ya Khalil ba zai karɓa ba. Lallashi da ban magana Anty Mami ta yi ta yi ma Khalil, sai da ƙyar ya amince zai zo gidan. Sultan ya yanke wayar, sannan suka taimaka masa ya tashi suka fito. Bayan Muslim ya tattaro dukkan wayoyinsa da laptop ɗinsa, Adams ya kulle ofis ɗin suka taho. "Adams, ka wuce gida kawai, don dare ya yi." "Bara na raka ku kawai ya Sultan." "A'a, ka je kawai, Sai da safe. Gidan shiru, kowa ya yi barci. Dama babu wanda ya san sun fita ma. Har Khalil zai nufi ɓangaren su, Sultan ya ce, "Ai Aishan tana wajen Anty Mami." Bai ce komai ba, ya juya ya shiga babban falon. Su kuma suka bi shi a baya. Zaune suka tadda Mami, Aisha kuma ta yi barci a jikinta. A hankali Anty Mami ta furta, "Alhamdulillah." Ƙarasowa Khalil ya yi ya zauna gaban Anty Mami. Shi ma ɗora kansa ya yi bisa cinyarta kusa da kan Aisha. A hankali Anty Mami ta kawo ɗayan hannunta saman kansa tana shafawa, kamar yadda take shafa na Aisha. Jin hannun mahaifiyarsa bisa kansa, sai ya ji wasu hawaye masu zafi na ziraro masa. A hankali suka rinƙa sauka bisa cinyar Anty Mami. Rintsa idanunta Anty Mami ta yi, domin jin saukar hawayen Khalil a jikinta. Ita ma sai ga nata hawayen suna kwarara. Jikin Sultan da Muslim ya yi sanyi ƙallau. Sultan kasa daurewa ya yi ya juya ya fita kawai, shi ma idonsa cike da hawaye. Muslim kam jingina ya yi da bango yana kuka shi ma. Hakan ne ya ƙara ƙarfin kukan Anty Mami. Da sauri Muslim ya fice a ɗakin, don ba zai iya sauraron kukan mahaifiyar tasu ba. Har kusan 12:43 na dare, suna nan zaune a haka, babu dai wanda ya ce uffam. Jin shirun ya yi yawa, ya saka Anty Mami leƙa fuskar Khalil. Murmushi Anty Mami ta yi, ta duƙo a hankali ta sumbaci kan Aisha, shi ma sumbatar kansa ta yi, sannan a hankali ta ce, "Babana." Buɗe idanunsa ya yi da suka koma ƙanana saboda bacci. Ya kalli Anty Mami. "Tashi ka ga, na samo maka wani abu ka ci, sai ka ɗauki Aisha ku je ku kwanta, dare ya yi." Kansa ya girgiza mata alamar ya ƙoshi. "Ban yarda ba, tashi kai dai." Ba musu ya janye kansa daga cinyarta. Cikin dabara ta janye Aisha ma ta maida mata kanta bisa fulo. Maida kallonsa ya yi kan Aisha. Tausayinta ya kama shi, ganin fuskarta duk jirwayen hawaye. Matsawa ya yi ya ɗora hannunsa a kan gashinta yana shafawa a hankali. Ya kai fuskarsa kusa da tata ya sumbaci goshinta da kumatunta. A kan leɓɓansa ya furta, "I love you so much, Aisha." Babu daɗewa Anty Mami ta dawo ɗauke da mug ɗin tea, sai ƙaramin plate da ta ɗora coke. Ɗan janye jikinsa ya yi daga kusa da Aisha, saboda kunyar Mami. Ita ma guntun murmushi kawai ta yi, ta ajiye masa kayan hannunta. "Daure ka ɗan sha, ko da tea ɗin ne, sai ka sha magani ka kwanta ko? Don jikinka kai ma zazzaɓi ne." Aisha dai nata ya sauka. Kansa ya jinjina mata yana karɓa. Ƙasan zuciyarsa na wani tsitstsinkewa saboda ƙauna da tattali irin na uwa mahaifiya, wanda a bayyane yake kallon nisan bambanci tsakanin Momi da Anty Mami. Wardrobe Anty Mami ta buɗe ta ɗauki kayan barci, sannan ta ɗauko magani ta miƙa masa. "Gashi nan ka sha idan ka gama, sai ku rufe min ɗakin idan kun fita. Baffanku na jira na." Murya a shagwaɓe, wadda shi kansa bai san daɗin ya yi ma uwa shagwaɓa ba, sai yau ya ce, "Mami, a nan za mu kwana kawai." Murmushi ta yi ta ce, "To Allah ya ba mu alheri, ni na yi nan." Bata jira amsarsa ba ta fice. Tana fita ya share hawayensa. Kaɗan ya ɗan taɓa abincin, ya ɗan sha tea ɗin, ya sha magani, sannan ya miƙe. Kayansa kawai ya cire, ya zauna daga shi sai ƙananan kaya. Ya shiga toilet, wanka ya yi, ya yi alwala ya fito. Har lokacin Aisha barcinta take yi. Wayar Muslim ya kira, ya ce ya kawo masa jallabiya ɗakin Anty Mami. Babu daɗewa ko sai ga Muslim da jallabiya, da yake shi ma ba daga baya ba tsawo. Haka yake shi ma, tamkar Khalil. Sallah ya kabbara. Yana tsaka da sallan Aisha ta farka. Da sauri ta buɗe idanunta akan Khalil da ke sallah. Babu shiri ta duro a kujerar gabansa dawo, domin son gasgatawa. Ta zauna ta zuba masa idanu tamkar yau ne ta fara ganinsa. A tsanake yake sallah har ya yi addu'o'insa sannan ya maido hankalinsa kanta. Fuskar nan babu walwala ko kaɗan. "Shelly na, ya jikin?" Ya faɗa cikin lumshe idanu. Ajiyar zuciya ta sauke, sai kuma ta fara hawaye.
Haba ya Khalil, ina ka je haka? To mai sauraro.